Yanda Japan suke mai da hankalinsu wajen abubuwan da suke damun mutane da kuma yadda suke magance wannan matsalolin, abun ba zai shiga kanka ba. Da farko, kamar yadda ka san public toilet, ko da yaushe idan zaka shiga zaka fara tunani akwai wani a ciki ne, ya tsaftar cikin yake da dai sauransu. Wanda ɗaya daga cikin scientists da yake Japan ya gano maganin wannan matsalan. Ya yi amfani da ilimin shi wajen gyara opaque glass, ma'ana glass ne wanda za ka gan shi idan babu kowa a ciki, amma daga zaran ka shiga ka rufe kofan, to zai koma opaque, ma'ana zai koma kamar juwa haka, ba za ka ga abun da yake ciki ba. Zai turn kawai ya koma blurry, ta yanda kenan mutumin da yake ciki ba zai ga mutumin da yake waje ba. Hakan zai saka kafin ka shiga wannan bayan gidan zaka tabbatar da cewa ba kowa, sannan kuma zaka tabbatar da cewa akwai tsafta. Kana shiga kana rufe wannan kofan kuma za ga wannan glass ya koma opaque. Abu na biyu kuma shine yanda wasu magidantan ke shan wahala da firijin su. Idan ya kasance firijin ka wurin buɗe shi wuri ɗaya ne, sannan kuma ya kasance kitchen ko kuma a dungu, wato angle inda ka ajiye shi ya kasance babu space sosai, haka zai dinga baka wahala wajen buɗe da kuma rufe wannan firijin. Wanda hakan ma an magance wannan matsalan ta hanyar kawo wani firiji da zai iya buɗuwa ta kowane ɓangare. Ma'ana dai shi firijin nan ba wai mai buɗewa kala biyu ba ne, amma zaka iya buɗe shi ta nan, sannan kuma idan ka rufe zaka iya ƙara buɗe shi ta ɗayan wurin. Hakan zai ba dama ka iya ajiye shi a kowane dungu da kake so, sannan kuma ko da kicin naka kuma inda zaka ajiye shi babu space, hakan ba zai baka matsala ba. Abu na uku kuma shine kusan yadda butter suke kasancewa da ɗan kauri, sannan kuma wani lokaci idan zaka shafa za ga sai ka ɓata hannunka, plate naka, ko kuma ko da zaka shafa da wuka ma ba zai spreading evenly ba, ma'ana dai ba zai shafa a ko ina ba. Wanda hakan ne ya saka wani daga cikin mai kirkira a Japan ya kalli lipstick ya ce, "A to me yasa ba za a mai da wannan lipstick din, a maimakon lipstick ne zai dinga fitowa, kawai sai ya zama kawai butter ne zai dinga fitowa ba?" Hakan zai ba dama ka murda kasan, sai ka shafa ka abu da ke so ka shafa, in ka gama sai ka rufe. Hakan zai saka ba za a yi albazaranci ba, sannan kuma ba za ka shafa ka ɓata ko ina ba. A koda yaushe Japan suna la'akari da abun da yake wahalar da mutane na yau da kullum, sannan kuma suna mai da hankalinsu ne wajen magance irin wancan matsalolin. Na san na yi bidiyo da yawa akan Japan da kuma abubuwan da suka kirkiro na kimiyya da fasaha wajen taimakawa ba ma su karan kansu ba, ko mu karan kanmu ma yana taimaka mana, wanda kuma haka yana ƙara samar da sauƙi a rayuwar ɗan adam na yau da kullum. Kai dai bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.